A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a masu bibiya, masu kasancewa tare da mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da warhaka, barkamu kuma da ibada. Allah ya karɓa mana ibadun da muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka mai alfarma, watan azumin Ramadan. Masha Allah, a wannan YouTube mai suna channel wato Gwani Mai Ismi TV, wuri ne wanda muka saba bayani da yake kawo al'amura daban-daban, musamman fa'idoji, sirrika masu girman gaske, ma'ana asrar, fannin da ya shafi itatuwa da tsirrai da ganyayyaki da saiwoyi da kuma ainihin kaucina da dai sauransu. Haka kuma fannin da ya shafi ayoyin Alƙur'ani, surorin Alƙur'ani, zuwa kan ainihin hizbi-hizbi na Alƙur'ani, zuwa kan shi kansa Ƙur'anin sukutun, ma'ana gabaki ɗayansa, mukan yi ƙoƙarin kawo wasu sirrika da suka ƙunshe shi, ma'ana suka ɗauki a fannin da ya shafi Alƙur'ani. Sannan kuma mukan gabatar da fannin da ya shafi ilimummuka daban-daban, kamar yadda muka yi magana, musamman fannin da ya shafi ilimin taurari, wato ilimin tafiyar rana da wata, wato ilimin falaki kenan, astronomy. Sannan kuma akwai fannin da ya shafi ilimin tanjim, wato astrology kenan. Akwai fannin da ya shafi ilimin ramli da kuma fannin da ya shafi ilimin fassarar mafarki. Duk dai a wannan channel na Gwani Mai Ismi TV, insha Allahu Rabbi, mukan taɓo fannoni daban-daban na ilimin muka. Haka kuma fannin da ya shafi harshen Hausa, ma'ana al'adar Bahaushe a ƙasar Hausa da ainihin hikima ko azanci da Allah yawa ainihin harshen Hausa na wasu kalmomi da yanayin al'adu da Bahaushe ke gabatarwa. Duka dai wannan channel na Gwani Mai Ismi TV, insha Allahu Rabbi, zai kawo abubuwa da za su ƙarar da al'umma kuma za su amfanar da al'umma. Kuma da wannan muke godiya da ɗimbin al'umman da suke yin liking, musamman waɗanda suke subscribing da waɗanda suke yin comment da ma waɗanda suke liking da waɗanda suke sharing gabaki ɗaya. Duka muna godiya sosai, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kuma domin ci gaba da samun sirrika manya masu girman gaske kuma mujarrabai da karatuttuka masu matuƙar amfani, waɗanda za su ƙarar da kai ko su ƙarar da ke ko su amfanar da kai ko su amfanar da ke, ana iya danna subscribing, ma'ana sai a yi ƙoƙari a danna subscribing da kuma alama ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne zai sa duk sanda muka saki wani sirri ko wani laƙani ko wata fa'ida ko wani karatu mai matuƙar amfani, za a sanar da kai ko a sanar da ke ta hanyar danna subscribing da kuma ƙararrawar sanarwa. Sannan kuma lambar mu da muka saba yin bayani, wacce ta shafi lambar mu ta WhatsApp da kuma channel ɗinmu mai suna Taskar Gwani Mai Ismi. Idan ka lalibi Taskar Gwani Mai Ismi, in kai sacin a Telegram, za ka ga ainihin channel ɗinmu, wato wanda da lambar da muke amfani ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar da muke yin WhatsApp da ita da kuma ainihin wato Taskar Gwani Mai Ismi da ke Telegram, duka da ita muke. Wato a taskar nan dai ta Gwani Mai Ismi da ke Telegram, mukan sa hotunan wasu tsirrai ko hatimai ko kuma wasu saiwoyi ko wasu mahaɗai da muka yi bayani na wasu sirrika, waɗanda in har ba su fito sosai a wannan channel na YouTube ba, to in aka bi a Taskar Gwani Mai Ismi da ke kan Telegram, za a ga haƙiƙanin hotonsu. To masha Allah, alhamdulillah. Yau za mu yi magana ne, ko in ce za mu yi bayanin wasu kaɗan daga cikin wasu fa'idoji na wata sura mai girman gaske da ke cikin Alƙur'ani kuma mai albarka, sannan kuma wacce take sura ce babba daga cikin manyan surori da Allah Subhanahu wata'ala ya sauka a cikin Alƙur'ani. Wannan sura ita ce Suratu Yusufa. Ita ce Suratu Yusufa. Saboda haka akwai fa'idoji da sirrika masu girman gaske, masu tasiri kuma mujarrabai masu ƙarfin gaske, insha Allahu Rabbi, a cikin wannan sura. Suratu Yusufa alaihi salamu makiyatun wa haya 111 aya. Wannan sura Sura ce wacce aka ainihin saukar da ita a Makka, kuma sura ce wacce take ayoyi, wacce take da ayoyi 111 aya, wato tana da ayoyi 111. Adadin sunan Allah kafi kenan, ma'ana adadin sunan Allah kafi. Kuma ita ce sura ta 12. Idan ka lissafa tun daga kan Baƙara, Nasi, Ali Imran har dai zuwa kan suratu Yusufa, za ka sami sura ita ce mai lamba a kan lamba ta 12. Tana da ayoyi 111. Adadin sunan Allah kafi shine adadin, ma'ana yawan ayoyinta 111. Sannan kuma da ƙira'a Warash da ƙira'a Hafs duka ayoyin yawansu ɗaya ne, ma'ana 111 ɗai. Kamar yadda a ƙira'a Warash take 111 suratu Yusuf a ayoyinta, haka ma ƙira'a Hafs 111 za ka duba, in ka duba za ka ga aka adadin zai kama. Sannan adadin kalmominta tana da kalmomi 1776. Tana da kalmomi 1776. Sannan kuma a harufanta, harfan da take ɗauka, suratu Yusufa tana da harfa 7203, 7200 da ƙwaya uku, yawan harafin da take da shi kenan. Sannan idan aka bige adadin surar gaba ɗaya, aka tara adadinta, ma'ana aka narke adadinta da alƙalma na hisabi yadda ake bige kowane adadi, ma'ana sunan Allah ko aya ko sura gabaki ita, to in aka narke sura gabaki ɗaya aka tara adadinta, adadin da take ɗauka shine a 497,032. Adadin abin da sura take ɗauka 497,032. Surati Yusufa alaihi salamu makkiyatun wa haya mi'atun wa ihde asharata aya. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam re tilka ayatul kitabil mubin. Farkon ayar farko kenan. To za mu kalli wasu fa'idoji daga ainihin cikin ita wannan sura mai girman gaske, ko da a taƙaice ne, domin mu ainihin yi bayani domin al'umma su ƙaru. Da farko ana ainihin rubuta suratu Yusufa ƙafa uku, sai a wanke, a sa zuma farar saƙa a ciki, sai a sha. Amma ranar Juma'a bayan an sauko masallacin Juma'a, ma'ana ranar Juma'a ake sha. Bayan an sauko masallacin Juma'a, bayan an sha, sai a ainihin yi sadaka da goro farare da kuma kuɗi. To wannan jalabi ne mai girman gaske, kuma ma'ana farin jini ne mai ƙarfin gaske. Ana samun goro farare guda bakwai, sai a sami kuɗi. Kuma in so samu ne kar a sami kuɗin tsoho, a ɗan sami sabo mai ɗan haske-haske, 500 ce, 1000 ce, 200 ne, sai a sami kuɗin. Kuma ana son ita shi rubutun a sha shi musamman daidai irin lokacin da ake tafiya masallaci. Idan masu yin sallah ƙarfe 1 ne, to kamar wuraren 12:30 haka ko ƙarfe 1 saura sai a ainihin sha. In masu yin sallah ƙarfe 2 ne, to kamar irin 2 saura, kamar 1:30 haka dai sai mutum ya sha. To bayan an sako masallaci shine sai a ainihin yin wannan sadakar da goro guda bakwai farare sai kuma kuɗi. To insha Allahu rabbi za a ga ainihin farin jini mai girman gaske da karɓuwa a gurin mutane da izinin Allah. Sannan a ainihin cikin surar akwai wannan ayar, wallahu galibun ala amrihi. Ana rubuta ita wannan ayar ƙafa bakwai, amma ana buɗe hakurin da ainihin hakurin ne dai guda biyu da jayi guda ɗaya. Wallahu, hakurin Allahu, sai kuma ala amrihi, amɗin nan mimun munjayen za a buɗa shi sai haƙuri na ƙarshe. To sai ka sa sunan wani, watakila ya riƙe maka haƙƙinka ne, ka mashi aiki kana bin shi bashi bai baka ba, ko kuma a'a wani abu ne kake neman rinjaye a kai Allah ya baka rinjaye a kai, to sai ka sa. To idan aka yi rubutun ƙafa 7, sai a wanke. Idan aka wanke sai a ɗan sami gishiri kaɗan sai a zuba, sai a ainihin tafasa ruwan ya zafi. To idan ya zafi sai a sha. Idan aka sha to sai a karanta wallahu galibin ala amrihi ƙafa 12,000 ake yi, amma tsawon kwana 7. Amma kullum da safe ana so a yi sadaka da ƙosai mai zafi, irin wanda ana kwashe shi daga cikin wuta ɗin nan kafin ya huce. Za a ɗan baɗa mishi yaji kaɗan sai a raba ma yara sadaka. To insha Allahu rabbi, a wani lokaci kafin ma a haɗa kwana 7 nan, in haƙƙinka ne wani ya riƙe maka, zai ce to ka zo ka anshi haƙƙinka. Idan kuma wani abu ne ake neman rinjaye, to cikin yardar Allah, Allah zai baka rinjaye cikin sauƙi kuma da gaggawa. Sannan idan mutum ba zai iya yin wuridin ba, ana iya yi masa, amma dai rubutun in so samu ne, za a iya ainihin yi masa sai shi ya sha rubutun, sannan sai ya zamanto cewar in zai iya rubutun to in zai iya yin wuridin sai ya wuridin da kansa, in kuma ba zai iya ba to wani zai iya yi masa wuridin, amma dai shi zai sha rubutun. Wannan sirri sirri ne mai girman gaske kuma sirri ne mai ƙarfin gaske wajen fannin abin da ya shafi rinjaye da kuma samun nasara a wurin amsar wani abu ko haƙƙinka da kake nema a gurin wani wanda ya riƙe maka, ko ka yi aiki ko kana bin shi bashi da dai sauransu. Sannan har ila yau a cikin surar, wato surati Yusufa, akwai falamma ra'ainahu akbarnahu wa qada ana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi man haza bashar in haza illa malikun karim. Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qada ana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma haza bashar in haza illa malikun karim. To wannan ayar ana ainihin karanta ta, ko in ce ana rubuta ta ƙafa 333, sai a wanke da madarar shanu. Ma'ana madarar shanu za a ainihin samu wacce take ainihin wadda aka tatsa, sai a wanke da ainihin wannan ayar da aka rubuta, sai a ainihin sa zuma, in so samu a samu farar saƙa. To bayan an sa zuma sai a sha. To idan aka sha ana ainihin karanta ita ayar ƙafa 1111, ƙafa 1111. Shi ma wannan ɓangare ne da ya shafi kwarjini da jama'a. Sirri ne mai ƙarfin gaske wajen samun farin jini da jama'a. Ko ɗan kasuwa ne ko mace ce take neman farin jini da jama'a, in tana da musamman in sana'a take, in ma ba ta da aure da sauransu, in ma namiji ne da aiki yake a wurin aikin shi da sauransu. To wannan dai sirri idan aka yi shi a cikin yardar Allah ana samun farin jini da jama'a sosai mai ƙarfin gaske. Sannan a cikin suratul Yusufa akwai wannan aya da take cewa fartar da basira. Fartar da basira. Ana rubuta ta ainihin ƙafa 111 ita wannan ayar. Bayan an rubuta sai a rubuta yati basira, sai kuma a ƙara rubuta fa basirkal yawmal hadid. Fartar da basira 111, yati basira ƙafa 111, fa basarukal yawmal hadid ƙafa 111. Sai a wanke da ruwan zamzam, sai a riƙa ainihin wanke ido. Ma'ana kullum in so samu da safe sai a riƙa wanke ido, sannan mutum zai kwanta bacci sai ya wanke ido da shi. To insha Allahu rabbi, magani ne na ciwon ido, ko wanda ainihin bai gani sosai, ma'ana yana gani dindumi dindumi ko yana gani hazo hazo ko wata yana yana. To insha Allahu rabbi za ka riƙa gani garau tas wasai fes tangaran, babu alaman dundumi. Ma'ana ido zai rabu da ainihin dukkan wani matsala da ake fuskanta irin su yanar ido da dai sauransu. Saboda haka surati Yusufa tana da ainihin fa'idoji masu yawa masu girman gaske, kuma mujarrabai da izinin Allah. Akwai wani sirri mai girman gaske kuma jalabi ne Kuma mujarrabi ne, an jarraba shi ya fi a irga, sirri ne mai ƙarfin gaske. Ana samun zuma mai kyau, mai kyau zuma. Sannan sai a sami madara. Sai a sami madara. Madarar nan in aka sami ta nono, madarar shanu, yana da kyau a sami ma'ana madara ta nono ta shanu. Sai a sami ainihin zuma mai kyau. Suratu Yusufa a ƙira'a Warash kamar yadda muka ce tana da aya 111. Suratul Anbiya'i tana da aya 111. Suratul Anbiya'i alaihimus salamu makiyatun wa haya mi'atun wa ihdi asharata aya. Tana da aya 111 Suratul Anbiya. To amma fa a ƙira'a Warash, amma a ƙira'a Hafs tana da aya 112 ne ina jin. Saboda haka sirrin yana tafiya ne akan tsari na karatu na allo na malaman zaure da ake karatu a tsangaya, wanda ƙur'anin shine wato ƙira'ar Warash ba ta Hafs ba. A ƙira'ar Hafs 112, amma a ƙira'ar Warash da Anbiya da Yusufa duka 111 ne. To yadda ake aikin shine idan aka dangwalo zuma, zuma ce za a maida ita tawada da wannan madarar, madarar nono ta shanu, madarar nan da ake tatsa ta nono ba, ita za a maida tawada da kuma ainihin zuma. To idan aka dangwalo zuma sai a rubuta aya ɗaya ta suratu Yusufa, sannan sai a dangwalo madarar shanu, ma'ana wannan nonon madarar nan wanda aka tatsa, sai a ainihin rubuta aya ɗaya ta Iqtaraba. Sai a ƙara dangwalo zuma, a ƙara rubuta aya ɗaya ta Yusufa, a ƙara dangwalo madara, sai a rubuta aya ɗaya ta Iqtaraba. Haka ake rubutun. Ana rubuta Yusufa da zuma, Iqtaraba da madara, ma'ana madarar nono ta shanu wadda ake tatsa. To idan aka yi kuma ana saƙa su ne, in an rubuta Yusufa sai a rubuta Iqtaraba, in an rubuta Yusufa sai a rubuta Iqtaraba, amma Yusufa da zuma, Iqtaraba da nono. Idan an gama sai a wanke, sai a sami farar biyar rana da farin tsaf da farin gamo, sai haska taro, sai a dake su, sai a ainihin zuba a ciki, sannan sai mutum ya ɗauka ya sha. To wannan aiki sirri ne mai girman gaske kuma mujarrabi ne, kusan jama'a da daman gaske alhamdulillah sun jaraba kuma sun ga nasara, biyan buƙata da samun ijaba da nasara. Yana da ƙarfi sosai wajen samun farin jini da jama'a da ɗaukaka da soyayya a wurin mutane da ci gaba da sauransu da arziki da haɗuwa da manyan mutane insha Allahu rabbi. Saboda haka za mu takaita ana, amma akwai wasu fa'idoji na suratu Yusufa da hatiminta ita kanta suratu Yusufan, da kuma wani sirri da ake yi mai ƙarfin gaske wanda sai an ɗinka kaya sababbi ake ainihin shan wannan sirrin, kuma sai an ainihin ɗaure hannun mutum sannan mutum zai sha rubutun saboda ƙarfin sirrin da kuma ƙarfin farin jini da za ka iya fuskanta da sauransu haka akai. Sirri ne mai girman gaske wanda ake haɗa shi da Yusufa da Izawaka da Alƙari'atu da Suratul Ikhlas, ma'ana kul huwallahu. To akwai yanda ake yin shi insha Allahu rabbi, idan hali ya ba mu dama gaba za mu yi bayanin yadda shi wannan sirrin yake, wanda yake yana da ban al'ajabi sosai da yadda ake amfani da shi insha Allahu rabbi, da yadda za ka sa sababbin kaya ka yi wanka kafin ka sha, sai ka yi wanka, ka sa turare mai ƙamshi, sannan ka sa sababbin kaya, sannan ne ake ainihin ma'ana sabon ɗinki wanda aka ɗinka, sannan ake ainihin shan wannan sirrin ko ake amfani da shi. To gaskiya sirrin yana da abin al'ajabi, yana da abin mamaki. Insha Allahu rabbi a ci gaba da kasancewa a wannan YouTube na Gwani Mai Ismi TV, kuma a daure a yi subscribing, a danna ƙararrawar sanarwa ta yadda duk sanda muka saki wani sirri ko ci gaban wani sirri za a sanar da kai ko a sanar da ke domin ku sami damar saurara, amma ta hanyar danna subscribing da kuma ƙararrawar sanarwa. Ko wani karatu mai matuƙar muhimmanci shi ma za a sanar da kai. Sannan lambar mu da muka yi bayani kamar yadda muka ce ta shafi na WhatsApp da Telegram, ma'ana a Telegram Taskar Gwani Mai Ismi. Da ka rubuta Taskar Gwani Mai Ismi kai sacin A Telegram, to za ka ga group ɗinmu insha Allahu Rabbi. Telegram kenan. A WhatsApp kuma ba group ba ne. Lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Gwani Mai Ismi TV.